Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Soyayya da shaƙuwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na soyayya da shaƙuwa. Na tashar nan da ta amsa sunanta mai farin jini, wato White Blood Multimedia. Shirin soyayya da shaƙuwa shiri ne da kan taɓa alli na wasu daga cikin soyayya duk a ƙoƙarinmu na ƙara danƙon soyayya a tsakaninku da masu son ku. A cikin shirin na soyayya da shaƙuwa za ku ji mu da tarihin soyayyar wata matashiya. Sunana Aisha Shehu Kabara, wacce ni ce ke jan akalar shirin na soyayya da shaƙuwa.
Eh, kuna so in koɗa ki sai rasa ta ina zan soma. Kina da yawan kunya a mata, kin zama mai kima. Da ke na yi alfahari akan sokar na yi na dama. Rike mini alkawarin ƙauna, kar da ki ba wani.
Madalla, kai ne namijin da na fi so da ƙauna a cikin kafatanin mazan da ke cikin duniya. Kai ne namijin da ba zan iya haɗa soyayyarsa da wani ba. Ina son ka mai suna. Ba zan iya fasalta irin soyayyar da nake yi maka ba. Ba zan iya fasalta yadda nake ji game da kai ba. Ina ƙaunar ka. Ina jin motsinka a cikin zuciyata a ko da yaushe. Ina son ka. Ina ƙaunar ka mai suna. Har abada ba zan canza ka ba. Ina son ka. Ka zo gare ni mai suna. Na yi alkawarin zan nuna maka duk wata kulawa da ta kamata. Na yi alkawarin za ka kasance a cikin farin ciki matsawar ka sanya wa ranka cewar za ka riƙe ni amana. Laifi ɗaya za ka yi min, in ɗauke shi a matsayin laifi. Laifin da kuma ba zan taɓa yafe maka ba shi ne ka ha'ince ni, ka yaudare ni, ko in tsince ka kana soyayya da wata. Ka yi min alkawarin za ka kare kanka, za ka riƙe kanka amana. Ina ƙaunar ka mai suna. Ina yi maka son da ba zan iya misalta shi ba. Ka yi min alkawari za ka riƙe min kanka amana. Ba za ka kula wata ba, ba za ka bari wata ta kula ka ba. Za ka ɗauke ganinka daga dukkanin mata. Idanuwana a koda yaushe suna mararin kallon ka. Zuciyata a koda yaushe tana kasancewa cikin kewarka da begenka. Ina kasancewa cikin damuwa a lokacin da bana tare da kai. Lokacin ko da yake na nishaɗi a gare ni shine lokacin da nake rayuwa da kai mai suna. A koda yaushe leɓena yana kewar sumbanka. Koda yaushe jikina yana kewar ɗumin jikinka. Ina son kasancewa da kai. Ina son ka daina nesa da ni. Ina kasancewa ne cikin farin ciki idan ina tare da kai, yayin da nake kasancewa a cikin damuwa idan baka tare da ni. Zuciyata za ta iya jure komai amma ba za ta iya jure rashinka ba. Ina ƙaunar ka mai suna. Lokacin da baka tare da ni, nakan kasa gane kaina, nakan kasa gane a cikin wane irin yanayi nake ciki. Please, ka daina nesa da ni. Ina son ka kasance da ni. Duk wani numfashi da nake fitarwa a rayuwata, ina fitar da shi ne tare da son ka da ƙaunarka. Ina azabtuwa da son ka. Ina ƙaunar ka mai ƙaunata. Ina son ka. Irin son da ba zan iya misalta shi ba.
Da farko kai ne fa nake wazancen soyayya ka sani. A dama da hauni na kai ne nake ra'ayi ka zaga jini. Da na ji ana yin labarin ka to fara'ata za a gani. Da na yi kwalliya kuma burina ya zama kai ne ka fara gani.
Barka da shigowa filin soyayya da shakuwa na wannan mako. Zan so da cikakkiyar sunan baƙuwar tamu.
Sunana Nafisa Isa Adam.
To Malama Nafisa, ko yaya kika tsinci soyayya ki ta farko?
Eh, ba zan manta ba, soyayya ta farko wata rana ne mamanmu ta aike ni, to da ke gidan bene ne haka, na sauko da gudu ina lilo, to sai wani ya zo da shi da wani abokin shi, ina durowa sai muka haɗa haka, ban sani ba, sai na ce me ya haƙuri, ya ce ba komai. To wanda ya rako shi ne wanda ya san ni. Daga baya sai zo ya same shi ya ce dan Allah, lokacin babu waya gaskiya, ya ce wannan wadda suka to suka yi clashin yana santa. To daga haka soyayyar mu ta fara.
A lokacin kamar kin kai shekara nawa kenan?
Eh, a lokacin ba zan fi shekara 17 ba.
Daga wannan haɗuwar ko yaya yanayin soyayya ku ya kasance?
Da na tafi ni ban ji komai a raina ba, ashe shi ya tafi na ta jujjuya abin a ran shi. To an ɗan ɗau lokaci haka, daga bisani ya zo ya dawo, ya zo ya gabatar da kanshi. Na ce mai to shikenan, babu komai, zan yi tunani.
Wa ya samu yanayin cin amana wani ke da shi, ko kuma kun rayu cikin lumana? Ya rayuwa ta kasance, kuna tare har yanzu ko kuma kun rabu?
A'a, mun rabu daga baya. Ƙawata ce ta mun snatching ɗin shi. Ina son shi har gobe, idan zai dawo ina marhaba da dawowar shi.
Eh, gaba ɗaya ni na ji naki ne, komai kika so zan yi haka ne. Muradi na kin ga so guda ne, ki yarda da ni, ke ce rayuwa na, mun zama to hanta da jini.
To madalla masu sauraro, dama aka sai laifin daɗi ƙarewa. Iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin naku na soyayya da shakuwa, wanda masu salon iya magana kan ce rabuwa babu daɗi. Sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da labarin wani matashin ko wata matashiyar da a cikin ƙoƙarinmu na ganin cewa kun rayu a cikin farin ciki daga tashar nan mai farin jini, wato White Blood Multimedia. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Bisalam.
Soyayya da shaƙuwa.